Daga cikin abin da Allah ya keɓe Alkur'ani da shi shine, wato duk wani karatun da mutum zai yi, harafi na ɗaya na Alkur'ani kana da lada 10. Wannan babu karatun da za a samu a ciki, babu littafin da ake samu a ciki sai Qur'ani, wanda karatunsa kawai ibada ce, muta'abbadun bi tilawatihi, karatunsa kadai ibada ce. In ka ce alhamdulillah kana da lada 80, harufa takwas kana da lada 80, babu shi a ko'ina sai cikin Alkur'ani. Sannan kuma daga ciki abin da Qur'ani yake da shi akwai wato ijazuhu wa tahaddi. Qur'ani ya zama gagara koyo, ya kawo ulum, ilimi daban-daban da sauran al'ummu ba samu ba. Yanzu har yanzu ana kan bincike matsala na haila da Allah maɗaukake ce mace idan ta mijinta ya sake ta ba za ta yi aure ba sai ta yi haila uku. Sai aka yi bincike aka gano ashe mace idan ta zauna da miji, in har suka rabu da mijin, ba za ta zama ta rabu da dukkan abin da yake alaka da wannan tsohon mijin ba sai ta yi al'ada uku. Wannan bincike ne kusa-kusan da aka zo aka gano wanda da ba a gane ba. Kaga wannan ulum ana iktishafinsa daga baya. Sannan kuma daga cikin abubuwan da Qur'ani ya zo da shi, wato kyawunsa wajen balaga, wajen fasaha, wajen usulub nashi, da irin tsayuwan ayoyi, da irin yanayin surori, sai kaga Qur'ani wato babu wanda zai ce bari ya gyara tafiyar Qur'ani ko ya ce ya gaji da karatun Alqur'ani. Ko sau nawa zaka karanta Qur'ani ba za ka gaji ba, ko sau nawa zaka saurari Qur'ani ba za ka gaji ba. Sai dai kuma kauracewa Qur'ani matsala ce. Wato kauracewa Alqur'ani yana faruwa ne ta hanyoyi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙa kukansa ga Allah kamar yadda aya ta zo cikin Suratul Furqan. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Sai Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Annabi ya ce ya Ubangiji na Allah, jama'a na sun ɗauki Alqur'ani nan fa abin kauracewa, sun jiya wa Alqur'ani baya. Sai Allah ya ce hakan nan ne ya manzo, kai haƙuri, mun san yawa kowane annabi yana da makiya irin wannan mujrimai waɗanda suke neman mayar da abin da ya zo da shi. Ubangijinka Allah ya isa ya zamanto wato shine mai shiryarwa kuma shine mai ba da nasara. A nan kauracewa Qur'ani daga cikin nau'ukansa akwai kauracewa imani da Alqur'ani, gaskata Qur'ani cewa daga Allah yake. Wannan yana daga cikin nau'i na kauracewa, mutum ya kafirce ya ce bai yadda ba, ko ya ce bai yadda da wani ɓangare na Alqur'ani ba. Wannan yakan faru ne mutum wani lokacin a bai sani ba, ta yadda idan aka zo aka yi musu, aka yi wata mas'ala, sai wani malami ko wani ya ce da Allah to mu zo mana, mai a Qur'ani ya ce, mai hadisi ya ce, sai ga mutum ya ce a ni ba nan za a yi ba, a zo a yi tattauna dai a fahimci juna, a bar na Qur'anin ko a bar na sunna. To nan matsala take tasowa, saboda umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sannan daga cikin kauracewa Alquran akwai hajru sama'ihi wal isgha'i ilai, kin sauraron Alqur'ani. Ya zama muna da lokacin da za mu saurari Alqur'ani a bakin wani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi ibn Mas'ud, iqra alayya alquran. Annabi ya ce da shi karanta min Qur'an. Sai Ibn Mas'ud ya ce aqra alayka wa alayka unzil, ya Rasulullah, in karanta min Qur'ani kai aka saukarwa kuma? Annabi ya ce na'am, uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji Qur'ani daga bakin wani. Sai Ibn Mas'ud ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, kamar yadda muka sani ya karanta masa Suratul Nisa, ya zo kan wannan aya fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi hasbuka al'an, ya isa hakan nan. Da na waiga sai na ga Annabi idanuwansa suna zubar da hawaye. Sannan da kuma kauracewa Qur'ani wajen aiki da tsayawa a wajen halal ɗinsa da haraminsa. Idan muna so mu zamanto ma'abota Alqur'ani, to mu bi Qur'ani cikin umarninsa da haninsa. Sannan kuma daga kauracewa na rashin neman hukunci daga Alqur'ani, da kauracewa na rashin tadabburi na Alqur'ani, da kauracewa na rashin lokaci na karatun Alqur'ani. Zaka samu wani musulmi zai yi wata 2, wata 3, wata 5 bai buɗe Qur'ani ya karanta ba. Sai in Ramadana ya zo zai ce to bari ya karanta Qur'ani, ko kuma bari ya je majalisar tafsirin Qur'ani. Alqur'ani yana da haƙoƙi akan mu. Daga cikin haƙoƙin akwai imani da shi, kiyaye shi, kare shi daga wulakantawa, kare shi daga najasa. Na'am, kare shi daga najasa, kare shi daga inda za a wulaƙanta shi ko za a yi wasa da shi. Malumma na cewa hatta ko za ka haɗa da Qur'ani da sauran littattafai, ya zamanto misali akwai littafin Qur'ani matani.
Akwai littafin Qur'ani tafsiri, akwai littafin hadisi, akwai littafin fikihu, akwai littafin lugha. To ka aje littafin lugha shine a ƙasa, littafin fikihu ka aje shi a kai, littafin hadisi ka aje shi a kai, littafin tafsiri ka aje shi a kai, matanin Qur'ani shine a sama. Wanda maganan Allah babu maganan wani ciki shine a sama. Wannan yana daga cikin ladabi na Alqur'ani. Sannan kuma yana daga cikin ladabin Qur'ani, kar ka aje shi a ƙasa hakan nan, ko da akan tabarma ne ka ɗaga shi. Ka je Saudiya ka gani mana, Makka ko Madina, kana harami kana aje Qur'ani a ƙasa, wani ta ce zai zo kamar zai faɗa da kai, zai ɗaga sai ya aje maka wato a tudu. To fa, manufar Alqur'ani shine gyaran zukatan mutane, kare mutane daga shirka, daga duk wasu aƙidu da za su ɓata mutane ɗabi'a, sannan kuma gyara wa mutane ibadu, gyara wa mutane ɗabi'unsu da halaye na gari, sannan kuma Qur'ani ya gyara mana duniyar mu da lahirar mu, domin a nan za mu samu tsari na gudanar da rayuwar mu. Sannan kuma Alqur'ani wato yana buƙatar kyakkyawar niyya yayin da za mu karanta shi, da kuma girmama shi, da kuma karanta shi a bakin malami. Bai yiwa mutum ya zama makarancin Alkur'ani na gaskiya sai in ya ɗauki Kur'ani a bakin malami, domin wannan shine sunan Kur'ani. Karka ce za ka zama mai karatun Kur'ani ka dinga sauraro a kaset na wani malami makaranci. Eh, za ka iya sauraro don ka saurara don hadda ka ta zauna makamancinsa, amma baka iya karatun Kur'ani ba, ka buɗe Kur'ani ka sa kaset a gaba, to in ka ji na kaset ɗin daidai, kai wa zai tabbatar da naka ɗin daidai? Saboda haka sai malami ne zai karanta maka ka ji, ka karanta ya ji, sannan ka gyara karatunka. Domin a cikin karatun Alkur'ani akwai inda ya halatta mutum ya tsaya, akwai inda bai halatta ya tsaya ba, akwai inda bai halatta a yanke ba. Muna ganin a cikin ka'idar rubutu na mushaf za mu ga inda aka sa wa'annan rumus din. Kamar yanzu kana karanta Suratul Kahf, zaka ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Nan wajib ne mutum ya tsaya, ba zai yi ka wuce wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima, ba za ka tsaya anan ba. Don in ka ce iwaja qayyima, zai zama qayyiman sifa ce ta iwajin, ba za ka tsaya ba. Wannan ba zai dace ba. Hakan nan kamar inda zai ya halatta ka tsaya amma bai halatta ka yanke karatu a wajen ba, kamar ka ce fawailun lil musallin, ya halatta ka tsaya a nan ka ɗauki aya ta gaba, amma ba za ka ce fawailun lil musallin ka ce za ku yi ruku'u ba, ba zai yiwu ba. Don in ka tsaya haka, wanne ne musallin da aka ce fawailun din? Sai ka aw alladhina hum an salatihim sahun. Saboda haka ilimin Qur'ani ba wai ka karanta Qur'ani kadai ba, Qur'ani yana buƙatar mu karance shi, ba da hakkinsa na wajen tajwidi, ba da hakkinsa na wajen wato aiki da shi, da imani da shi, da kare shi daga abin da zai tozarta shi. Kuma wannan musabaka da ake, wasu suna ganin musabaka menene hukunci kaza kaza, duk da cewa wannan ƙungiya ta ittifakin yin musabaka, amma ga wanda bai sani ba, musabakan Alkur'ani abu ne wanda yake ya halatta, bal wasu maluma suna ganin ma abu ne mustahabbi a yi musabaka saboda wato a jawo hankalin mutane ga wannan abin, tunda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ya halatta a yi musabakan harbin kibiya, ya yi musabaka akan sukuwan doki, hatta ya halatta a ajiye jawa'iz, gudunmawa ko in ce sakamako ne, ko sakamako ake cewa, kyaututtuka na wanda ya yi sukuwa, sai dai kar ya zama masu sukuwan ne za su cire kuma su za su ci kayansu. To kaga wannan ya halatta. Shi yasa Malam Ibn al-Qayyim rahimahullah, na ga fatawansa da Sheikh islam Ibn Taymiyyah akan musabakar Alqur'ani ya halatta, tunda ya halatta a sauran wurare ma, balle kuma Alqur'ani mai girma. Saboda haka mu yi shi cikin natsuwa, Allah ya ba mu nasara, mu buɗe da sunan Allah, mu rufe da sunan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Madu Mustapha, Allah ya kyakkyawan sakayya. Kun san limami ne kuma khadibi ne. Idan za a ba shi awa 5 ko awa 6, yadda kuka je na yi, sai dai abu ya ta karuwa. Allah ya saka da alkhairi. A daidai yanzu ina farin cikin gayyatan.